To fa, ana wata ga wata. An tabbatar da mutanen Nijar ne suka aikata aika-aika a kan kisan ɗalibar makarantar Shehu Shagari, wato Deborah Samuel. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu riƙa sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sa'annan ku danna alamar liking, ma'ana alamar ɗan yatsa, don nuna gamsuwa da bidiyon da muka kawo muku. Mun gode. A ci gaba da rigingimun da ke wakana a jihar ta Sokoto, duk daga lokacin da aka samu ɗalibar kwalejin Shehu Shagari da aikata aika-aika a kan shugaban halitta, shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ake ta cece-kuce, rigimar da har ta kai ga rasa rai ga ita wannan Deborah Samuel. Mun samu bayani a wata zantawa da aka yi da shugaban 'yan sanda wato na Najeriya, inda aka zanta da shi akan ya ake batun kes ɗin na Deborah, inda shugaban 'yan sandar ya tabbatarwa da manema labarai kan cewar ita dai wannan ɗalibar kwalejin wato makarantar Shehu Shagarin, waɗanda suka aikata kisa a gare ta suna zargin 'yan asalin ƙasar Nijar ne, wanda hakan ya tabbatar musu da cewar ba su da doka a Nijar. Ma'ana dai a yanzu abin da yake wakana game da kisan na Deborah, su wannan wato waɗanda suka aikata wannan kisa na Deborah, Sufeton ɗan sandar ya tabbatar da manema labarai kan cewar 'yan asalin ƙasar Nijar ne, duk da cewar ta sauya zani. Ya tabbatar da 'yan asalin ƙasar Nijar ɗin ne, inda yake cewa ba su da doka a Nijar, don haka sun ci banza. Hakan ya matuƙar yi wa manema labarai da masu wato bibiyar labari akan abin da yake wakana akan ita wannan Deborah Samuel, wacce ta aikata wato ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Inda mutane suka ji daɗi na wannan furuci da shugaban 'yan sanda ya yi. To kuma a ɗaya tsagin wato daga tsagin wato 'yan uwan Deborah wato Kiristoci, suna nan suna shirya ƙulla-ƙulla a yadda muka samu wani rahoto inda suke ƙoƙarin juya al'amarin na Deborah, inda suke magana a kan cewar a lokacin da ta yi ɓatanci ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, inda suke cewa a wannan lokaci ba ta cikin hayyacinta, wanda hakan ya tabbatar da ana nema a nema mata kelau hakkinta ne. Duk da cewar a tsarin Musulunci duk wanda ya ɓatanci ga shugaban halitta ba za a ɗaga masa ƙafa ba, ko da mutum ya tuba to dole ne sai an kashe shi. Malamai sun tabbatar da wannan nafsi. To kuma a ɗaya tsagayen na ɓangaren wato 'yan uwa musulmi, da jin wannan saƙo na wato Kiristoci kan cewar sun juya lamarin na hauka ga Deborah, su ma wato 'yan uwa musulmi wasu sun mai da raddi daga cikin malamanmu, inda malamanmu na addini suke magana akan cewar su ma wannan matasa a lokacin da suka aikata wannan aiki na kisan ɗaliba Deborah 'yar makarantar Shehu Shagari ta kwalejin da ke Sokoto, su ma a lokacin da suka yi wannan aiki ba sa cikin hayyacinsu, da yiwuwar su ma dai an gaya musu maganar da ta fitar da su a hankalinsu. To dai Allah ya sawwaƙe, amin. Allah kuma ya ƙara wa Annabi daraja. Ku kasance da wannan tasha tamu ta Dogon Beni domin nemo muku sahihan labarai akan abubuwan da ke wakana game da wannan lamari. Wassalam.